Siraɗin Rayuwa, babi na 45. Bismillahirrahmanirrahim. Shegen, komai nashi sai ya bambanta da na kowa, kamar yana zaɓa wa kanshi rayuwar shi. Ya yi maganar can ƙasan ranshi, amma a fili sai ya tattaro dukkan juriya da dakiyarsa ya ce, "Hi man." Banza ya yi da shi, kamar bai ji ba. Har sai da ya gama abin da yake yi ya riƙe takardun sosai, sannan ya juyo yana duban shi. Idanunsa ya sanya sosai cikin na Kamal ɗin, yana masa wani kallo da ke ƙara fidda ƙwarjininsa. Tsawon wasu sakanni, shi ma kallon nashi Kamal yake. Duk da yadda ƙwarjininsa ke son dakusar da duk wani ƙoƙari da yunƙurin masa magana da yake son yi. Na kai maka ziyara a gidan ajiyar baƙinka na musamman. Duk da ban shaida maka ba, but amma na so na yi surprising ɗinka ne, tunda na fuskanci akwai abin da ake ɓoye mana. Kuma da na je ɗin sai na ga haka ne. Ashe akwai abin ɓoyewar. Ya ƙarasa faɗa yana ɗaga gira irin na 'yan duniya, yana fidda murmushi. Aziz na tsaye yana duban shi har ya gama. Sai ya soma takawa kamar zai fice. Sai dai ba fitar zai yi ba. Zai rage nisan da ke tsakaninsa da Kamal ne. Har sai da ya zo gab da shi, sannan ya tsaya yana duban shi. Cikin muryar nan tashi mai cike da izza, mulki da kuma ƙasaita, wanda a wannan karon ta cika da gargaɗi da jan kunne, ya ce da Kamal, "You break my rules. Kamal, na sha gaya maka, ka daina yunƙurin shigo min ɗaki ba tare da sallama ko neman izini na ba. Secondly kuma, I am warning you, ka fita daga sha'anin rayuwata. Abin da kake ta yunƙurin shiga ba zai maka da kyau ba. Wannan ita ce shawarata." Sai ya ci gaba da takawa har ya wuce shi. Kamal na bin sa da kallo. Har yanzu bai ji komai game da yarinyar ba, don haka ya ce, "Idan banda akwai abin da kake ɓoyewa, me ya hana ka ci gaba da zama da mu, um? And ita ɗin wace ce ita?" Shiru ne ya ratsa ɗakin. Aziz ya dakata daga tafiyar da yake. Yana jefa masa tambayar Bilkisu ta dawo masa tarwai a kwanyarsa. Yana magana ne a kanta ko kuwa? Sake takowa Kamal ɗin ya yi zuwa bayan Aziz. Sannan ya sake cewa, "Ita kaɗai nake son sanin wace ce ita. Because she attract me. Na kuma ji ina da interest a kanta. So, please, ko za ka haɗa ni da ita?" Karon farko da ya ji wani bugun zuciya, wanda tsawon rayuwar shi ba zai iya tuna lokacin da ya ji haka ba. Sai ya juyo sosai yana jifan Kamal da wani irin kallo. Take ya sha jinin jikinsa. Yana jin yana masa kallon ne da fassara ta daban. Don haka ya gyara tsayuwarsa. "I'm serious, man. Santa nake da gaske, ba irin soyayyar da kake min fassararta ba." Dakatar da shi ya yi ta hanyar nuna masa ƙofa da hannu. Sannan ya motsa leɓɓansa a hankali. "Get out please. Zan kulle ɗakina." Fuskar Kamal ɗin akwai damuwa sosai, amma ya san halin Aziz ɗin, da ma kaɗan daga cikin aikin shi ne. Don haka ya ɗaga ƙafafun shi sannan ya soma takawa ya fice daga ɗakin. A zazzafe ya rufe ɗakin. Kanan ya zo ya wuce Kamal ɗin da ke tsaye a falo. Ya tada motarsa cikin zafi kanan ya fice a layin. Har saman fuskar shi yake jin zafin. Ya dinga shafa sumar shi zuwa sajensa. Yana son lalubo me ya zafafa kanshi haka da yawa. Bayan ya yi 'yar tafiya, iska sassanyar bishiyoyin da ke jere gefen titin sun buge shi. Daga baya abin da ya yi tunani kawai shi ne, yana da kishi ƙwarai. Ta yaya Kamal zai nemi ya yi tarayya da shi kan wani abu da shi ya taɓa tarayya da shi? Ba wai don ya damu da wanzuwarta ko wani abu ba ne. A'a, kawai har zuwa yanzu tana ƙarƙashin ikon shi ne. Idan da baya nan ne, ba shi da matsala da shi. Sai da ya ƙara ciyawansa ya tabbatar duk wata temper tashi game da Kamal ta sauka. Sannan ya shiga aji. A sannan malamin har ya kammala ya fice, sai saura ya taras.
Auta, Fulani Adama ta kira sunanta cikin izza tana mata wani duba da ke nuna ko ma meye za ta faɗa mai matuƙar muhimmanci ne. Tun kafin ma ta yi magana, yanayin wajen da suka keɓance kaɗai ya isa ya gaya wa Auta cewa ba ƙaramar magana za su yi ba. A ladabce ta amsa mata, "Ranki shi daɗe, Allah ya baki nasara. Akwai mutane guda biyu a gidan nan da tabbas ba sa cikinsa, kuma hadiman gidan nan ne. Baya ga haka, suna aiki ne a sashen Aisha." Sai ta tsagaita gami da yin shiru, yayin da ita ta jinjina kai. "Auta, ina son a bincika min cikin sassanta su waye ba su nan. Idan an samu, ina suka tafi?" Auta ta sake kiran sunanta, ta amsa mata tana sadda kai. "Ba na son wannan karon a ce min ba a samo wani bayani game da aikin nan ba. Ina son ko ta halin ƙaƙa na samu wani bayani da zai gamsar da ni." Kai ta jinjina. "Da ikon Allah wannan karon, ranki ya daɗe, sai inda ƙarfina ya ƙare. Allah ya baki nasara, za ki yi farin ciki da samun bayanan. Tashi mu je waje," ta faɗa tana juyawa Autan baya. Ko da ta fice, zurfin tunani ta faɗa. Tana tuna yadda abubuwa suke son su jagule musu. Ta ko'ina Aisha ta toshe kowacce kafa ko ƙofa da za a samu wani abu da ya dangance ta. Ba ta taɓa shiga matsi da wahala kan wani abu da ta sanya gaba irin wannan lokacin. Don ko Fulani Saratu ba ta wani ɓata wahala ba. A yanzu ma mantawa take da ita da abin da ya shafe ta. Don ta san ta rufe babinta. Aisha yanzu ita ce target ɗinta. Cikin sati guda, Auta ta dinga shige da fice ta kowanne fanni don gano su waye ba sa nan ɗin, sannan ina suka tafi, me suka tafi yi ɗin. Sai dai dukkan ƙoƙarinta ya cimma tura. Abu ƙwaya ɗaya tal ta samu ganowa shi ne, Sodangi da Rakiya ne ba sa nan. Dole hakan ta tattara abin da ta samu ta shaidawa Fulani Adama. "Allah ya tsine wa yarinyar nan. Allah ya isa tsakanina da ita," Fulani Adama ke faɗa, wanda bata san har ya fito fili ba saboda takaici da baƙin cikin da ya mamaye ta. Tuni ta kora Autar ma, wadda ita tana ganin ta yi namijin ƙoƙari, saboda dukkan hadiman Fulani Aishan 'yan amana ne. Samun wani bayanai da ya dangance ta daga wajensu ba ƙaramin aiki ba ne. Tana da wani tsari, ba dukkan komai za ta gudanar take bari ya fita har a sani ba. Hakan ya sake sanyawa ta zama mai cikakken sirri akan dukkan al'amuranta. Sannu a hankali, kwanaki suka dinga tahowa. Lokutan da suka yi musu saura na barin ƙasar Mexico bai wuce sati 8 ba, watanni 2 kenan masu zuwa. Ta fannin Mama Sodangi, da kaɗan da kaɗan take tattara dukkan wasu kayansu da ta san cewa za su tafi da su, da kuma waɗanda za su bar su a nan inda suka same su. Ba ta taɓa yin zancen da Bilkisu ba. Hassali ma wani irin tausayin yarinyar take ji sosai har cikin ranta. Tana jin ta tamkar ɗiyar cikinta da ta haifa. Takan zauna sau tari ita kaɗai ta yi ta tunanin yadda rayuwarta za ta kasance a nan gaba, bayan an ci moriyar ganga an yar da gwauranta. Dukkan wani fata nata da burinta na ganin manufar auren ta sauya, sai ta ga ko kaɗan babu alamu da ke nuna samuwar hakan. Ta so a ce ina ma ina ma wannan zaman nasu ya haifar da shaƙuwa da soyayya mai matuƙar ƙarfi, wadda za ta zama silar wanzuwarsu a matsayin miji da mata har gaban abada. Ta san Aziz tsaf ciki da bai, tunda ita ɗin tamkar uwa ce a wajensa. Ɗaukar ciki da naƙudarsa ne kawai ba ta yi ba, amma ita ta yi rainonsa kaf. Haka nan Bilkisu, a ɗan zaman da suka yi na watanni 10 nan, ta karanci wasu daga cikin halayyanta, waɗanda duka masu kyau ne. Ba ta ga guda mara kyau ba ko abin tur. Ta ga dacewarsu da Aziz fiye da yadda ta zata. Tana da tsammanin cewa tabbas babu shakka Fulani Aisha ba ta san wace ce Bilkisu ba. A iya nata nazarin da hangen, da kuma karantar yanayi da halayyarta da ta yi, Bilkisun ita ce irin macen da kowacce za ta yi kwaɗayin ta zama suruka a wajenta.
Tana da halayya da ɗabi'u masu kyau, nagarta da kuma jan hankali. Abin da bata sani ba shine, ita ma Bilkisun ta nata fannin, ta ma ƙirge duk kwana ɗaya da ta ragu cikin kwanakin da suka rage mata. Zumuɗinta na komawa zuwa gida yana ƙaruwa. Ba don komai ba, sai don ta zo ta ga 'yan uwanta, jininta, wanda kullum kwanan duniya da su take kwana take kuma tashi da su. Sai dai kuma karsashinta yakan ragu idan ta tuna meye makomarta a nan gaba. Ta rasa karatunta, ta rasa mutuncinta. Sunanta bazawara a yanzu. Eh, tabbas, wannan shi ne sunan da za ta ci gaba da amfani da shi. Cikin satin da ya zammana shi ne satinsu na ƙarshe cikin ƙasar, sai dukkan yanayinta ya sake canzawa. Hakanan take jin wani iri a dukkan jikinta da zuciyarta. Duk ta wata walwala tata ta tafi, sai take jin ta wani iri. Tamkar ranar da za ta taho daga Nijeriya zuwa ƙasar. Ta fi son zaman kaɗaici fiye da komai. Ta fi son zama shiru ita ɗaya. Duka Mama Sodangi na lura da ita. Tsananin tausayin Bilkisun ne ke sake kama ta. Don ta riga da ta sani, ko ma wace mace ce aka yi wa rayuwarta haka, daga mai manufa zuwa marar manufa, za ta ji fiye da abin da Bilkisun take ji. Musamman idan ta san rayuwa fiye da Bilkisu. Ma'ana, shekarunta sun ɗaran ma nata. Gagarumin shiri take na tarbar yaron nata, wanda take jin sa ɗaya ne tamkar da dubu. Shiri ta yi na kece raini na bikin murnar dawowar shi tare da kammala karatunsa. Sai dai a wani sashe na zuciyarta tana jin cewa, ko da ya dawo ɗin, zai ɗaura ne daga inda ya tsaya. Ba zai zo ya yi zama na dindindin ba ne a masarautar. Sai dai tana sa mishi ran zan ɗan zauna da su adadin kwanakin da ya jima rabon da ya yi irinsa. Wannan karon kusan duk wani wanda ya kwana ya tashi a masarautar Kaisa ya san da dawowar Yarima Aziz. Ba ma masarautar kawai ba, duk wanda ke cikin garin na Kaisa har ma da maƙwabtansa. Saboda shiri Fulani Aisha take ɗan gaske. Irin shirin da ake cewa tsone idon maƙiya. Kamar yanzu da take zaune gaban mai martaba, cikin ado na kece raini. Har yau ba ta bar ado wa mai martaba ba. Hakanan ɗabi'arta take. Mace ce mai masifar tsafta da son ado da kwalliya. Shi ya sa har kwanan gobe, tauraruwarta take haskawa a zuciyar mai martaba. Har kullum, Aishansa ta daban ce. Ta san kanshi, hakanan ta san yadda take tafiyar da shi. Ɗan gyaran murya ya yi yana gyara zaman shi. Idanuwansa bisa kanta. Yanzu uwar Abdulaziz da aka zo aka tsare ni har haka me ake buƙata? Ni na ga alamun ma fa ana so ne gaba ɗaya a tura gwamnatina daga zuciyar yarona. Ta ko'ina kin shige gabana a wajensa ba tare da na ankara ba. Wata ƙayatacciyar dariya ta yi tana lanƙwasa wuyanta. Tana mishi wani kallo da duk duniya shi kaɗai yake samunsa. Ni na isa, Allah ya baka yawan rai? Abdulaziz ai naka ne. Ba ma shi kaɗai ba, uwarsa taka ce bare shi. Murmushi ya fidda wanda ke nuna kalamanta sun mishi daɗi. Ta iya lafazi mai kyau da kwantar da zuciya. Duk cikin matansa babu mai irin harshenta. Shi ya sa ko zaman hira ya fi jin daɗin yi da ita fiye da kowacce a cikinsu. Duk da yana ƙoƙarin ɓoye fifikon kowaccensu a cikin zuciyarsa. Kamar nawa zan bayar? Amma fa kada a manta, ni ɗin almajirin ɗan kasuwa ne. Ke ce Hajjaji guda. Don na ga sai da komai ya zo ƙarshe aka nemi na ba da nawa kason. Murmushi ta sake yi wanda ya sake fidda kyanta duk shekarun da suka fara ja. Ko nawa ran sarki ya daɗe ya bayar Fulani tana maraba. Amma kada ya manta, ko me Fulani ta yi da bazarsa take rawa. Hararar wasa ya jefa mata sanda ya ɗauki wayarsa. Daɗin baki ko? Salon na miki transfer duka kuɗin akawunt ɗin nawa ba tare da na ankara ba. Dariya ta yi, da na zama ɗaya daga cikin jerin miloniyoyin mata matuƙar dukiyar cikin akawunt ɗin Sarkin Kaisa ta dawo hannuna. To masu sauraro.